للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a masu ganinmu da sauraronmu a cikin wannan shiri namu na Bayyinat, inda muke tadabburi da la'akari da lura da tafakkuri da tadabburi da tazakkuri duka a cikin waɗannan ayoyi na Alkur'ani mai girma, wanda dama Allah ta'ala ce ya saukar da shi ne liyadabbaru ayatihi afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairillah lawajadu fihi ikhtilafan kathira afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairillah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. To a cikin darasin da ya gabata muna shafi na 28 wanda yake ɗauke da ayoyi guda biyar, kuma mun fara da aya ta biyu akan shafin wacce ta yi magana akan azumi, wato yin azumi na Ramadana da sauran azumummuka da za su zo a baya. Kuma a cikin wancan darasi malamai sun fassara mana wannan aya, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, an wajabta muku yin azumi kamar yadda aka wajabta waɗanda suka gabace ku don ku samu taƙawa. Ayyaman ma'adudat, kwanaki ne ƙididdigaggu iyakantattu ba masu yawa ba. Faman kana minkum maridan, wanda ya zama ba shi da lafiya, au ala safarin, ko yana halin tafiya ya sha azumi, to fa'iddatun min ayyamin ukhar, wato ya ƙirga wasu kwanakin daban ya yi su a bakacin waɗanda ya sha. Wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, ga waɗanda za su iya yin azumin amma suka zaɓi su ciyar a bakacinsa, to su ciyar da abinci ga su fanshi kansu da wannan azumi ta hanyar ciyar da miskini. Faman tatawwa khairan fa huwa khairul lahu, wanda ya taɗawu'i na alheri, wato ya azumin, to shi ya fi masa alheri. Wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. A cikin wannan aya akwai abubuwa guda shida da Allah yake lallashin muminai da kwantar musu da hankali akan yin azumi. Na farko da ya shimfiɗa da ya ayyuhal ladhina amanu, wato imaninka kaɗai zai iya sa ka karɓi doka ka yi, kuma zai iya ka hannu. Wannan shimfiɗa ce mai kyau in za a baka doka amma kira wanda zai iya bin dokar. Da Allah ya ce ya ayyuhan nasu, wani sai ce ba zai iya ba, amma sai ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, ya man amantum billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu nabiyya kutiba alaikumus siyam. Wannan shine na farko. Lallashi na biyu da Allah ya wa muminai shine da ya ce kama kutiba alal ladina min qablikum. Wannan azumi ba kanku farau ba, an taɓa yin sa, saboda haka kuma za ku iya kenan. Sannan lallashi na uku da Allah ya ce la'allakum tattaquna. Can baya an ce muku akwai takawa, to ga hanyar samun takawa. Don mai son ya shiga aljanna ba zai shiga ba sai yana da certificate na takawa. To sai Allah ya ce to ga takawar, ga hanyar samun takawa shine yin azumi. Abu na huɗu sai Allah ya ce ayyamun ma'dudat. Wannan fa azumin ba wani kwanaki ne mai yawa ba, an kwantar maka da hankali, ba wani abu ne mai wani abu ne da ba zai yi ba. Shine abu na huɗu da aka yi kwantar da muminai wato hankali da shi. Sai kuma aka juya ta yawa ka ce to Allah ina halin tafiya ko ba ni da lafiya zan yi? To sai Allah ya faɗa abubuwa guda biyu cikon abubuwa guda shida da za su sa kai azumi, cewa kai da baka da lafiya an sassauta ma, kai da kake halin tafiya an sassauta maka. Sai Allah ta'ala ya ce faman kana minkum maridan, wanda ya zama daga cikin ku, ku waɗanda aka wajauta azumin bai da lafiya. Kuma mardu ɗin nan sai aka kashi da siga ta na kira, wanda ya dangana, akwai rashin lafiyar da zai iya hana na azumi, kai ba zai hana ka ba.
Akwai wanda zai hana ka, ni ba zai hana ni ba. Akwai wanda kake ganin sa babba a guri na ƙarami ne saboda yanayin jiki ko yanayin juriya ko yanayin halitta ko yanayin jinsi ko yanayin guri ko yanayin shekaru da za su iya bambanta. Shi yasa an ga wani tabi'i yana ciwon ɗan yatsa kuma ga yana cin abinci. Yana haka da ɗan yatsa yana cin abinci. Ta haka kace dan ɗan yatsa, to wani a gurinsa ɗan yatsan nan matsala ne.
Kila ka kare.
Sai Allah ta'ala yau Allah ta'ala ya duba maslahan faman kana minkum maridan, sai ce au ala safari. An san tafiya da take da wahala, ko a raƙumi da ko a doki ko a alfadari ko a kan jaki ko yanzu a mota ko a jirgin sama ko a jirgin ƙasa ko a babur ko a kaza. Kawai sai Allah ya ce safarin, shi ma ya kawo shi saboda abubuwan safarin din suna iya cancanza. Sai ce kawai fa iddatun, fa alaihi iddatun. Wannan iddatu zai iya zama khabar mubtada, ko ya zama mubtada khabarinsa aka shafe, ko ya zama khabar ne mubtadansa aka shafe. Fa alaihi iddatun ko fa iddatun min ayyamin ukhar la alaihi, ma'ana ya musanya wasu kwanakin daban. Kuma kalman ayyamin ukhar wata ƙofa ce Allah ya buɗe mumini ba tare da ya samu lokaci ko guri ba. A cikin ga inda na wajabta maka kai azumi, amma wani yanayi zai iya sa ka ka ɗauke kwanakin ka yi su a wani lokaci da kaga dama, ko a Sha'aban ko a Shawwal ko Zulqa'ada ko Zulhijja, duka watannin nan 11 mahalli ne da zaka iya biyan wannan azumi da ka sha. Wannan shi ma lallashi ne wato na bakwai da aka yi mumini. Sai Allah ya ce wa alal ladzina yutiqunahu. Nan kalmar yutiqunahu an yi fassara guda uku, amma wacce malam ya mana a darasin da ya gabata ita ce karɓaɓɓiya. Wasu kan fassara sau alal ladzina yutiqunahu, cewa yutiqunahu waɗanda za su iya yin sa da wahala. Sai suka ɗauki kalman taqa kamar ta zo a cikin suratul Baqara a gurare uku,
Hamilna wala
qalu la taqata lana yawma bi Jalut wa junudihi, da kuma rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bihi, cewa abin da zaka yi shi da wahala shi ake kira taqa. To sai suka ce ana nufin waɗanda za su iya yin sa da wahala, to sai su bar shi saboda wahalar sai su ciyar. Wasu kuma suka kaddara mala a gurin, wanda duk malamai sun rushe waɗannan fassarorin guda biyu, suka ce ba zai yi abin da Allah ya tabbatar a fassara shi da korewa ba, ko abin da ya kore a tabbatar da shi da yawa da tabbatarwa ba. Suna kaddara wa alal ladzina la yutiqunahu, sai su ce ga waɗanda ba za su iya ba, saboda wai ayan ta tafi daidai. To amma malamai suka ce kamar shi azumin ne matakai huɗu aka saukar da azumi saboda a yi tadaribin a horar da mutane da za su iya. Matakin farko shine an fara da azumin Ashura ne, azumi ƙwaya ɗaya a shekara wanda an yi shi sau ɗaya, ko shekara ta biyu an yi sau biyu ko sau ɗaya, bambancin malamai, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi Ramadana ne shekara tara, shekara ta yi Ramadan. To na ɗaya kenan. Na biyu suka ce sai kuma Allah ya saukar da azumi a matakin zaɓi, ko mutum ya yi azumi ko ya ciyar.
Ko ya ciyar.
To wannan aya abin da take magana akai kenan, an baka dama ka yi azumi ko ka ciyar, shine marhala ta biyu. Marhala ta uku kuma sai aka saukar da cewa lalle kuma a yi azumin gama lokacin da ake so a yi. To wannan in ka fassara shi a marhala din zai fi sauƙi da ka kaddara shi da yutawwiqunahu, kamar wanda za su yi shi da wahala, ko kuma la yutiqunahu, waɗanda ba za su iya ba gaba ɗaya. Sai Allah ya ce fidiyatun ta'amu miskin. To kaga wata matsala kuma ta shigo, shine Allah ta'ala ya ce in ba za ka iya azumi ba tunda kai za ka ci, to ni ma ka samu talaka da yake jin yunwa ka ceto min shi daga yunwa. An dawo dai abin da ka faɗa, wa mimma razaqnahum yunfiquna, cewa azumi an sake dabɗinsa da ciyarwa da kyautatawa, cewa in ba za ka iya azumi ba to Allah ya ɗora maka ka ci da mai jin yunwa a bakacin azuminka. Kaga abin da ka gaya mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Ramadana ya zo yana yawan kyauta, yana yawan alheri, yana yawan ciyarwa. To kaga Allah ta'ala sai ya shigo da wannan cikin fidiya na azumi cewa a ciyar da wanda ba zai abin nan ba. Sai kuma Allah ya zaburar da cewa yin azumin ya fi, kamar shine mataki na huɗu kenan, cewa idan kai azumi an baka zaɓi, to sai kuma aka fifita maka cewa to kai azumin ya fi ka ciyar ɗin. Faman tatawwa khairan, wanda ya aikata alheri, wato ma'ana ya aikata yayi azumin, to fa huwa khairul lahu, ma'ana wanda ya aikata alheri alheri ne a gare. Wasu ce wannan yana komawa kan ciyarwan ne, wato in zaka ƙarawa wanda zaka ciyar, ƙarin da zaka yi masa alheri ne a gare ka. Wasu kuma suka ce a shimfiɗa ne na wa anta sumu khairul lakum, cewa idan kai azumin Allah ya fi son kai azumin, azumin ya fi maka alheri kai akan kanka. Kama a ce ciyarwa alheri ne, Yin azumin alheri ne, amma an tambaye ka wane ya fi alheri, za ka yi muwazana tsakanin alheri da alheri, to sai ka ga cewa tafi alheri. Sai Allah ya ce wa anta sumu ay siyamukum khairul lakum in kuntum ta'lamun. To jingina abin ga ilimi shine abin da za mu ƙara saurari daga malamai cewa me yasa aka rufe wannan aya da in kuntum ta'lamuna, bayan ana maganan dokoki ne, kuma an ce khairul lakum, an tasumu khairul lakum, faman tatawwa khairan fa huwa khairul lahu.
Dokoki.
Aka yi ta maganan khair khair khair, sai kuma aka rufe da ilimi.
Wato bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa man wala. Fara daga misali qadiyar ilimin ya wato Sheikh Salih Al-Uthaymeen, Allah ya rahama, a cikin fassararsa na tafsirin suratul Fatiha wal Baqara da yayi, yana bayanin cewa azumi dama abubuwa ne guda biyu, ilmun ne wa amal, da kuma takwa ma ba ta tabbata sai bil ilmi wal amal.
Wal amal
Yace to idan ya zamanto misali wancan amal aka yi ta magana a farko, an yi ta maganar amal, ku yi azumi, ku yi azumi, to nan kuma sai aka ce to ilm ɗin nan ya zamanto kun sani, saboda ilimi yana taimakawa mai azumi ya yi azumin saboda natijar abin da zai samu, la'allakum tattaqun, mutum ya zamanto ya sufantu da takwa.
zai samu.
Sannan zai ƙara samun wanta sumu khairul lakum ɗin nan, zai ƙara samun wato ɗaukaka ta biyu. Ɗaukakar ita ce ba zai zamanto wato kaskantacce ba a rayuwa, saboda abubuwan da duk mutane suke kaskanta abubuwa ne dama guda uku, ko dai ya zamanto ciki, ko ya zama farji, ya zamanto mutum yana bibiyar abubuwan farjinsa, ko kuma abin da zai buƙaci cikinsa, ko kuma abin da zai zamanto kuɗin da zai zamanto ya nemo waɗannan abubuwan guda biyu. To idan mutum Allah subhanahu wata'ala ya bashi fahimtar cewa azumi zai ɗau wata guda, waɗannan abubuwan ya fi ƙarfinsu. Yana kallon abinci ba zai ci ba, yana kallon matan, yana matansa ne halaliyarsa, Allah ya halatta masa ga su nan a gida, duk abin da za su yi zai ce a'a. Akwai wani yana ba mu labari, yana cewa wai ba ma masu ilimi ba, irin yaran nan namu wanda suke daba da waɗannan abubuwan, suna shaye-shayen su in ba azumi ba, sai suka ga wata irin wanda ba musulma ba, sai shigar banza. Kamar lokaci da azumi sai ga kamar da gangan ake sa su yi, ko kuma iblis ne yake abin nan ɗinsu. To shine ya kalle ta, sai sun kui da kansa yake gaya abokinsa, wallahi ta ci sa'a dan ana wannan
Ana azumi.
wallahi da sai ya kalle ta, ko da dai bai wani abu, amma sai ya wallahi sai ya ɗauke kansa. To kaga sanin wannan ashe kenan ana nuna mar azumi zai iya fin ƙarfin waɗannan abubuwan.
Allah
To sannan kuma abubuwa guda biyu wanda su ne nagarta, albir ɗin nan da kuma attaqwa ɗin. Da malamai cewa suka idan suka haɗu ta wani albirri wa taqwa aka ce sun rabu, ko suka rabu kuma sun haɗu. Wato idan muka duba hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu da ake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma akthar ma yudkhilul janna, sai ce taqwallahi wa husnul khuluq.
taqawallahu husnul khuluq.
Sai aka ce to me ko ma akthar ma yudkhilun nar, sai ce alfamu wal farj.
Alfamu wal farj.
To kuma alfamu ɗin nan kaga da shi za a ci baki, za a ci abinci da shi za a sha, alfarji kuma shine waɗannan abubuwan. Saboda haka ma azumi kamar yana nuna wa mutum wato ya samu sumo ani dani'a, wato ita duniyar nan mutum zai iya rayuwa. To sannan kuma azumi ɗazu an yi maganar cewa malam ya yi ishara akan cewa shi mai wadata zai fahimci cewa su ma suna jin wannan abun. To shi kuma mara shi kamar ana son a yi mar ishara ne a nuna mar cewa in baka ci ba wata guda kuma ya zamanto baka samu abin da za ka yi buɗe baki da ya isa ba, za ka iya rayuwa cikin izza ba tare da ka kaskantar da kanka ba. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci lokacin buɗe bakin bai samu abin buɗe baki hasa hasawatin mimma sai ya kurɓi ruwa shikenan sai ya zarce. Ba a ce lalle mutum sai yayi haka ba, amma dai ana nuna mutum cewa ba zai kaskanta saboda wannan ba. Saboda shi yasa waɗansu hadisan aka sufanta shi ma da ta'isa, ya zamanto wato ya taɓe, inda ya zamanto sai an bashi kuɗi ko abinci ko riga ko waɗannan, mutum ya kaskantar da kansa har manzon Allah ya yi mummunar addu'a a kansa. Wannan kaga ishara ce ga mutanen mu waɗansu da yawa da suka ɗau misali roƙo da bara cewa ai yau bai ci abinci ba, ba zai iya haƙura ba. Wataƙila wani abu ya ci abincin na safe, amma yana ganin cewa sai ya ci na rana, sai ya ci na dare. Wanda mutum zai iya haƙura da wannan kar ya samu wannan ƙasƙancin, wanda kuma babu muru'a kenan. Muru'a da mutunci na musulunci shine mutum ya zamanto zai iya jurewa. Idan ya zamanto mutum ba zai iya jurewa ba, zai fita daga makarantar azumi Wannan taƙawar bata zamanto ta tabbata a zuciyarsa ba, saboda bai iya kamewa daga waɗannan abubuwan.
To da aka ce fa'iddatun min ayyamin ukhar, iddatun min ayyamin ukhar din tunda ba iyakance ba, wannan ina nuna yadda aka ce a yi azumin watan Ramadana a jere ba tare da an yanka shi ba da wani abu wanda zai shiga tsakiya, mutum ya ce bari in yi yau na huta. To ita ramuwa tunda aka ce fa'iddatun min ayyamin ukhar, to mutum yana da zaɓi kenan ya jera, yana kuma da zaɓin ya rarraba. Tunda dai har an maka sassauci a wancan wanda ake jera shi a kwana 30, to yanzu wannan sassaucin ya ƙara binka. In ka tashi za ka rama ko a watan da yake bayan na azumi, ko a wanda yake bayan wanda yake bayan na azumi, ko kuma a duk wanda ka zaɓa kafin dai wani azumin ya zago, to za ka iya haɗawa, ko dai ka yi a wawware ko ka yi su a jejjere gwargwadon yadda za ka iya. Fassarar wa alal ladhina yutiqunahu fidyatun ɗinnan, malamai sun yi magana akan sababin nuzul na wannan ayar, kuma ina ganin kamar sababin nuzul ɗin yana daga cikin abin da ija aka yi mata fassarori har wajen guda uku. Amma dai duk da haka an ce wa alal ladhina yutiqunahu za a iya mai da ita zuwa ga tsoho wanda shekaru sun masa yawa. Kaga zai iya yin azumin amma zai sha wahala, wataƙila ma ba zai iya kaiwa ba. Haka na marar lafiya wanda rashin lafiyarsa ta kai wani yanayi, shi ma zai iya yin azumin idan an matsanta shi, amma zai sha wahala. To shine sai aka ce fidyatun ta'amu miskin, shine abin da zai bayar a matsayin abin da miskini zai iya amfana da shi.
Madadin azumi.
To nan da Allah ya ce faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul lahu, a nan sun ce magana ake akan azumi, amma duk wani aiki na alheri da aka ce a yi shi za a samu lada, to in so samu ne ka yawaita shi. In an ce in an yi sallah raka'a biyu za a samu lada, inda hali mai da ita raka'a 4, mai da ita raka'a 6, mai da ita raka'a 8, mai da ita raka'a 10. In ka ba da kwandala za ka samu lada. Me zai hana ka ba da kwandala biyu in kana da ikon da za ka iya bayarwa? Tunda a nan cewa aka yi faman tatawwa khairan, ga abin da aka ce ka bayar amma ka ƙara babu laifi, ko kuma za ka samu lada, za ka samu ƙarin lada. Nan da aka ce wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, sun ce wannan in kuntum ta'lamuna ana magana ne akan falalar azumi. Da an san sirrin da ke cikin azumi, da an san alherin da ke cikin azumi, da an san falalar da take cikin azumi, da an yi azumin. Sannan wa anta sumu ɗinnan khairul lakum, an ce an lissafo waɗannan mutanen da aka yi wa uzuri: marar lafiya, matafiyi, tsoho, mai ciki, mai shayarwa, ta yi azumin shine ya fi mata alheri inda ta san wannan. Da dai sauran bayanan da malamai suke yi. Za mu tafi hutu na rabin lokaci, in ya so mun dawo sai mu ɗora inda muka tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a masu bibiyan mu da sauraron mu a cikin wannan shiri da kallon mu, in ba a manta ba a cikin shirin da ya gabata kafin mu tafi hutun rabin lokaci, muna nazari ne cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ayyaman ma'adudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra wa 'alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul lahu wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wato in ka muka sake duba wannan ayar gabaki ɗayanta, zamu ga an gina ta ne akan wata ƙa'ida ta musulunci. Ita ce ƙa'ida ta sassauci, wanda shi ne zai zo a cikin sauran bayanannuka wanda za su zo na azumi, na yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Can mutum zai ga an tsaurara masa, kamar an takura masa, to sai aka bashi wata dama ta tamfis, wato yadda zai dan sarara. Idan ya zamanto akwai matsi a can, to akwai yanayin da zaka samu kanka a ciki, sai aka ce maka to babu komai, wannan nauyin da aka ɗora maka an sauke maka shi, kuma an baka muhula na wani lokaci wanda za ka ƙara shiri ka kintsa, sai ka je ka koma sai ka rama abin da ka rasa. Waɗannan mutanen da aka yi wa uzuri, kamar yadda za mu je wajen malamai, irin mutanen da an musu uzuri za su iya ciyarwa, ko kuma an musu uzuri za su rama ne. Wataƙila ma akwai wanda za a ce zai rama kuma sannan zai ciyar, da dai sauran bayanan da za su zo.
Ina ganin malam za ka sake duba mana waɗannan ayoyi.
To alhamdulillah. Nan dai maganan wa man kana minkum maridan aw ala safarin. A ƙarƙashin wannan malamai suna karkasa ciwo kashi-kashi, kuma suna kasa tafiya kashi-kashi. Har ma za mu ga fuqaha'u sukan nuna cewa a shi ciwon akwai ai wanda baya warkewa. To ciwon da baya warkewa ina maganan fa'iddatu min ayyamin ukhar. Sannan kuma kamar yadda malam ka gaya mana, ita tafiyan nan akwai doguwa, akwai gajeriya, akwai ta saɓan Allah, akwai ta bin Allah, akwai taka. Amma suna kasa da cewa akwai tafiyar wajibi, akwai tafiya ta faril ta mustahabbi, akwai ta haramun, akwai ta makaruhi, akwai ta ja'izi, akwai doguwa, akwai gajeriya. To wacce ce za a sha azumi a cikinta? To muka duba, sai malamai suka kasa waɗanda za su sha azumi zuwa kashi 12. Guda shida daga ciki duk mata ne, kamar yadda ka nuna mana. Akwai mai jinin al'ada, akwai mai jinin haida, jinin biki, wacce ta sha azumi saboda jinin biki, kaga wannan idan jinin ya ɗauke za ta rama. Na biyu, wacce ta sha azumi saboda jinin haihuwa, ita ma in jinin ya ɗauke za ta rama. Na uku, wata sha azumi saboda shayarwa. Na huɗu, wata sha azumi saboda ciki. To waɗannan biyun me za su yi in sun sha azumi saboda ciki ko saboda shayarwa? Akwai fatoyi guda biyar da malamai suka yi musu ƙarƙashin waɗannan ayoyi. Fatawa ta farko shine malaman da suke ganin su fa da suka sha azumi saboda ciyarwa da wanda suka sha azumi saboda shayarwa, to fa ba azumin a kansu na ramuwa, ba kuma ciyarwar. Wasu malaman kuma suka ce a'a, za su ciyar kuma za su yi azumin, za su rama. Malamai na uku suka ce a'a, sai dai su zaɓi ɗaya, ko su yi azumin kawai ba tare da ciyarwa ba, ko su ciyarwar kaɗai ba tare da azumi ba. To waɗannan wasu kuma suka yi tafsili cewa ita mai ciki ita ce za ta ciyar, ita kuma mai shayarwa saboda ta sha ne saboda jariri, ba dole ne a ce ita tana da ciwo ba, amma sai ta shayar, sai ta ciyar saboda wannan jaririnta. Waɗannan su ne guda shida, duk mata ne. Sai kuma mahaukaci da yaro. Shi mahaukaci abin da ya sa zai sha azumi saboda babu ɗaya daga cikin abin da suke kawo takalifi shine hankali. Shi kuma yaro zai sha azumi saboda babu abin da ke kawo takalifi shine balaga. To kaga an samu guda takwas kenan. Sannan suka ce akwai kuma wanda shi ciwo gare shi na ƙishirwa, wanda ba zai iya yin azumi ba, ƙishirwar zaunanniya ce, duk awa kaza sai ya sha ruwa, ko kuma yana da ciwo na yunwa, duk awa kaza sai ya sha magani ko sai ya ci abinci. Suka ce to waɗannan su ba maganar ramo azumi akan su, sai dai su dinga ciyarwa. Kaga an samu 10 kenan. Sannan suka ce akwai kuma tsoho da kuma mai ciwon farfadiya. Abdullahi dan Umar a cikin Muwaɗɗa yana ciwon farfadiya, in ya faɗi in ya farka kawai sai ya ci abinci ko baya rama azumin. Kuma malamai da yawa sun masa muwafaka, don ba a samu wanda ya saba masa akan wannan ra'ayin na cewa mai farfadiya in ya faɗi kamar wani nau'i ne na bugun aljan. So da in ya farka, wato takalifin wannan rana ya faɗi a kansa wanda ya shi a waɗannan lokuta, daga ciki akwai azumi. To waɗannan duka dai yana nuna mana ruhusa da sauƙi da addinin musulunci ya kawo domin ya ceci al'umma. Wato duk da Allah ya ce a yi azumin, to amma kuma azumin baya son ya yi azumin da zai cutar da rayuwar mutum, ko kuma ya fitar da shi daga hayyacinsa, ko kuma ya sa shi a cikin wani yanayi da ba zai ji daɗin wato yin azumin ba. Sannan fidiyatun ta'amu miskin, fansanka shine ka ciyar da talaka. Wannan abin Allah yana yawan maimaita shi Alkur'ani. Mafi yawan abubuwan aka wa Allah laifi suka ji ya ce it'amu 60 miskina, ko fidiyar miskin, ko masakin, asharatu masakin, 60 masakin, da kuma can da aka yi maganan aunusuk, au sadaqatun aunusuk. Za ga Allah ta'ala mafi yawan laifuffuka sai ya ce a ciyar da mai jin yunwa, a ciyar da mai jin yunwa. In ka min laifi yafe maka, ka ciyar da mai jin yunwa. To me yasa Allah yake yaƙi da yunwa? Yake yaƙi da yunwa, baya son abin mutane cikin yunwa. Malamai suka ce saboda ita yunwa idan ta ci mutum to takan mantar da shi duk wata doka ta ayi ko ta doka ta a bari. Shi yasa daga cin abin da ke ruguza tarbiyya ko yake lalata tarbiyya akwai talauci.
Talauci yana cikin abin da yake lalata tarbiyya. To shi yasa Allah ta'ala da ya ce ayyaman ma'dudat, har yanzu bai gama, sai ya ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Sai aka ƙara jan hankali, wannan ayyaman ma'dudat din, to watan nan ne naku na Ramadana da aka saukar da Alqur'ani a ciki. Aka kira shi Ramadan. Ma'ana Ramadan yana nufin zafi ko ɗumi. Har suna cewa wato lokacin da a zamanin jahiliya suka sa watanni sunaye, to shi sai ya faɗo a lokacin ana tsananin zafi. To sai Allah kuma ya wajabta yin azumi a cikin wata mai tsananin zafi. Me hikimar kai azumi da ake jin raɗaɗin yunwa da raɗaɗin ƙishirwa da raɗaɗin barin sha'awa, kuma aka sa shi a lokaci mai zafi? Kaga wata jaraba ta zo. To da Allah ya sa shi a wata mai zafi, sai kuma ya ɗauke wa sahabbai wannan raɗaɗin, sai ya ce unzila fihi alquran. Wannan watan da aka ce ku yi, kar ku damu da zafin ranan nan. Don malamai ma sun ce saboda ya zunuba, yana cinye zunubi, shi yasa ma aka kira shi Ramadan din. Ina cewa almustajiru li amrin inda darratihi kal mustajiru min ramda'i bin nari. Wato suna fassara shi da zafi ko kuna ko kaza da sauransu. To kaga wannan hikima kenan, za ita za malam zai ƙara duba mana shi.
Wato idan muka duba wato hikimar Allah subhanahu wataala cikin bayanin da yake a cikin wato wannan ayoyin na azumi, ya buɗe da taqwa, la'allakum tattaqun. Da Ubangiji subhanahu wataala ya gama rufe ayoyin, kazalika yubayyinu Allahu ayati lin-nasi la'allahum yattaqun. Wato an buɗe taqwa, an rufe da taqwa. Wannan kaga sai yake wato kuma takwan nan an ce azumin nan kai azumi wanda shine zai janyo takawa din, yanda kamar yadda kai tarifin sa, mutum ya kame daga ci da sha da kuma sha'awar farjinsa da huduwar rana zuwa faduwar rana har zuwa abin nan da niyyar yin azumin. To wannan misali akwai waɗansu wato nazariya guda biyu, ra'ayi guda biyu wanda malaman sanin halayyar ɗan adam suke. Akwai wanda yake shahararre na wani bature wanda suke cemar wato hierarchy of need. Wato akwai abin da idan ka rasa, idan mutum ba shi da wannan, mutum ba zai tunanin sama ba. Wato matakin ƙasa shine ci, wajen da mutum zai kwanta galiban wani lokaci, sai tufafi. To waɗannan abubuwan guda uku, idan mutum ya rasa ci, baya tunanin tufafi, saboda zai iya rabuwa da tufafi, zai iya kwana a waje. Shi yasa mutum zai ga cewa wanda talaucin ya kai talauci sai ya gan shi a gindin gada, ko irin wani lokaci almajirai abin su ya irin yaran nan da suke yawo, sai ya gan shi a ƙofar gidan wani, ana da garjin rana, amma shi na ta baccinsa saboda akwai wani abu da ya zamanto ya faka. To sai suke cewa shi Abraham Maslow yana magana cewa idan mutane ba su samu wannan ba, to ba za su nemi saman da shi ba. Ba zai fara tunanin riga mai kyau ba, mota mai kyau ba, a'a wataƙila wata mata mai kyau ba, a'a ko yana son in ya shiga waje a kaddara shi ba, abincin nan dai farko. To sai malamai suke cewa, misali malaman musulunci kenan, su tunaninsu misali na tura kuma wanda haka ne, suka ce ashe kenan takawa da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce za a samu a azumi, an toshe kafofin da mutum zai kalli na sama, saboda ga yunwa, ga kuma yunwan nan ta janyo sha'awarsa ma ta yi ƙasa. Shi yasa a wani hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mashar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, ya ku samari, wanda zai iya yin aure a cikin ku to ya aure, idan ba zai iya ba fa alaihi bisawm, saboda azumi zai takura waɗannan wato kafofin ko jijiyoyin, zamanto sun yi laushi yadda ba zai iya tunanin barna ba. To sai wannan kuma ya ƙara bayuwa zuwa ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin hadisin Abu Hurairah da shi ma, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda watan azumi ya shiga bai yi aikin da za a gafarta masa ba, wannan Allah wadaransa. Mala'ika Jibril yake faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amin, wanda yana hawa minbari ya maimaita su uku, amin amin. To kenan ashe wato wa anta sumu khairul lakum ɗin da Ubangiji ya faɗa mana ba ƙaramin wato kamar za mu iya cewa gara basa aka ba mu ba a wannan azumi. Akwai wani bincike da na karanta na shi ma dai wani wato wanda ya san halayyar ɗan adam ne, yana cewa idan mutum ya zamanto wato tsakanin wato a yi wa mutum abu ya ba, wato ya yi infial, bainal fi'il wal infial, wato action da reaction kamar yadda suke faɗa da turanci. Idan mutum ya kwana 40 ko 30, in dai za a yi maka abu A cikin hayyacin ka tuna cewa ya kamata ko in ba da ansa ko kar in ba da ansa. Suka ce in ka kwana 30 kana yin wannan abun ya zama ɗabi'a. To kuma da wuya in ka ga dama shikenan wannan ɗabi'ar ta faru, ta zamanto ta tabbata kenan. To azumi mutum zai ci abinci sai tuna, saboda da abin nan ɗinsa da hankalinsa yake yi. Wataƙila ya yi sha'awar matarsa zai yi wani abu sai ya tuna waɗannan abubuwan, kamar fi'il warar da fi'il ɗin. To idan mutum ya yi da niyyar cewa wannan abin ina so in mai da shi al'ada, cewa daga wannan ba zan ƙara tashi ba, suka ce da ya fita daga azumi ba zai ƙara maimaita waɗannan abubuwan ba. Su wannan a ɓangaren turanci ne wanda wani Stephen R. Covey yake faɗa a cikin abin nan ɗinsa. To kenan in muka duba akwai ɗaya daga cikin malamai, Ustaz Dr. Nasirul Umar, yake cewa ashe kenan wannan watan idan mutum ya fita, wato tsurarsa kamar ya shiga cikin tandun mai kuma ya fita kandas bai zamanto a wannan azumin, lallai ya cancanci wannan addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka rufe, aka buɗe mana takwa ayoyin azumin, kuma aka rufe mana da babin takwa, wanda kuma wannan abu ne muhimmi wanda azumin da muke ciki Allah subhanahu wataala ya datar da mu ya zamanto mun lura da waɗannan abubuwa.
Akwai wata ka'ida da suke faɗa na tansif. Sun ce ba a yin haddi rabi kamar yadda ba a yin azumi rabi. Shi yasa ake magana akan cewar shin idan mutum wani dalili ya sa bai yi azumi ba, kuma sai dalilin ya kau a tsakiyar rana, zai ɗora ne ya riƙe baki? Ka san faƙawa suna magana akwai riƙon baki ko babu riƙon baki. Maganar yaro, akwai yaron da yake balaga tsakiyar rana, kamar 12 rana ya balaga ko
Sai balaga tsakiyar azumi
Ko
ƙarfe 1,
ko
mahaukaci ya warke
ko mahaukaci ya
musulunta.
ko ya
warke,
Ko
musulunta.
ko musulmi ko wani wanda ba musulmi ya musulunta, ko mace jininta na al'ada ya ɗauke ko na biki ya ɗauke.
musulunta ya ɗauke.
To wannan akwai riƙon baki, za ta riƙe baki ko ba za ta riƙe baki ba. In kuma ta riƙe baki, wannan sunansa azumi. To a nan tunda ba a yin rabin azumi bai zo ba, sai dai kai cikakken azumi idan da iko. In ko babu iko to kuma sai dai a tafi zuwa badal. To wannan shine sai malamai suke cewa to kenan idan mace ta samu kanta a irin wannan yanayin, ko namiji ko yaro ƙarami, cewa da ake ya rufe baki ko ikame baki ihtiram ne, watan girmamawa ce ga watan azumin, saboda kada wanda bai san meye lalurar ka bai zo ya da kai kana cin abinci.
Girma.
Shi yasa zaka ga iyaye mata, in ban yanzu wannan zamanin da izo ba na abubuwa ake yin su iri-iri, kowace mace ta sa idonta ta zama wata iri haka daban. Amma a da sai ka zauna a gidanku har azumi ya ƙare ba za ka gane wanda yake azumi da wanda baya azumi ba.
Da wanda ba
Amma yanzu uwa sai ta ci abinci a gaban 'ya'yanta, su ba sa azumi, ita ba ta azumi, kuma kowa ya san dalilin da isa. Wannan ba wai haramun ba ne, amma akwai abubuwan da suke shiga ɓangare na adab da kuma ɓangare na nuna wa 'ya'ya girman abin da Allah ya girmama. Tunda Allah ya girmama azumi, to ya kamata iyaye su san girman azumin sannan su koya wa 'ya'yansu san girman azumi. Yanzu maganar wannan ɗan ƙwayan da ka faɗa wanda ya ga mace cikin tsiraici ya kautar da idonsa, ice ba dan azumi ba da sai ya kalle ta.
Eh.
To kaga wannan abu ne ai na watakila ya taso tun a gidansu, ko da ya ɗan fanɗare, amma ya ga ana girmama wannan abu. Kamar Ƙur'ani, ai da zai wahala ka ga yara ma tsoron taɓa shi suke yi.
Sosai kuwa.
Ba wai dan ba a son a karantar da su alƙur'anin ba, a girman alƙur'anin ake nuna musu. Shi yasa in mutum zai ɗau alƙur'ani sai i ce da kai gashi bai ma iya karantawa ba, amma aka ce wannan alƙur'ani sai ce ina zuwa, sai ya je gida yayi alwala.
Sai je alwala.
Sosai.
In yayi alwala kuma an bashi sai ya karɓe shi, in kuma za a ɗauke shi ko littafi ko na zaga haka ake yi. Ko kuma a ce mutum ya samu abin da zai saka a ciki, a samu jaka.
Gaba
Har ba na manta wani malamin mu muna zuwa karatu gurinsa, irin ƙur'anai da ake samu bugu gajejjeru ɗin nan muna sa a nan aljihu, ice mu daina in ya faɗi fa. Sai muke sa a wannan hannun, sai yake cewa wannan hannun ya yi kusa da mazaunai, ya za ka kai alƙur'ani kusa da mazaunanka? Saboda haka ya hana a riƙe saka shi aljihun hagu ko aljihun dama.
Sai dai a riƙe,
Sa jaka.
Ice kuɗi su ne ba su da kima, su ake saka a irin nan, amma alƙur'ani shi riƙe shi ake a girmama shi.
sai dai a riƙe.
To wannan duk kaga zai nuna mana yadda Allah maɗaukin sarki yake Ɗora mutane akan girmama abin da ya girmama. Wa man yu'azzim sha'airallahi min taqwal qulub wa man yu'azzim hurumatillahi fa innaha fa huwa khairul lahu kai inda rabbi.
Fa inna min taqwa wa huwa khairul lahu inda rabbi.
So saboda haka daga cikin abin da za mu ɗora mu kanmu, sannan kuma mu ɗora 'ya'yanmu da wanda suke ta'allake da mu, mu nuna musu muhimmancin wannan azuma. Shi yasa za ka ga ai da a farkon musulunci yara har hilatarsu ake yi. A zo a ce su ɗau azumi, a yi ta jan hankalinsu da wasu abubuwa na kayan wasa domin a gwada ƙoƙarinsu a ga cewar za su kai ko ba za su kai ba. In ya so in yaro ya kasa a hanya shi kenan.
Sai a ƙyale shi.
Saboda haka wani lokacin ba kowane lokaci ba ne ake son a ɗora wanda ake wa tarbiyya akan sassauci. Shi sa aka ce wai almashaqqatu ko ashiddatu tasna'ur rijal.
Haka.
Kaga azumi ɗin nan shi ma za mu fahimci haka. Duk lokacin da mutum ya ɗauki wannan tarbiyya ta yin azumi ɗin, to in Allah da akwai abin da zai fita da shi bayan azumi ya ƙare. Saboda lokaci za mu tsaya a nan, sai Allah ya kai mu cikin shiri mai zuwa, sai mu sake duba waɗannan ayoyin da ayoyin da kuma za su biyo bayansu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات. إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.